Bismillahir Rahmanir Rahim. Yi wa kai kashi na 25. Shiru ta yi ta daina kukan, tana daga masa kanta tare da lamshe idanunta, ta kwantar da kanta kirjinsa. Take ta ji wani bala'in sanyi yana ratsa dukkan jikinta. Ta sauke ajiyar zuciya tana sake lafewa a jikinsa. Cikin sanyin murya haɗe da shagwaba ta ce, "Sweet Daddy, ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Ni mu tafi ma Dutse wajen Mami, amma kar ka faɗa mata, please, sweet daddy na." Ta ƙarashe maganar cikin zallar shagwaba kamar za ta yi kuka. Tana sake shigewa jikinsa, tana jin duk duniya ba inda take jin sanyi da natsuwa da daɗi tare da kwanciyar hankali irin ta ji ta a jikin daddyn ta kwance tana ƙanƙame da shi. Shatima ya zagaye hannayensa bayanta yana bugawa tare da sakin murmushi, don shi sam tunda yake bai taɓa jin Kairi ta gusa daga matsayin 'yarsa da ya haifa ba da cikinsa. Haka ko me za ta yi a jikinsa bai taɓa jin feeling akan haka ba. Tsakaninsa da Allah 'yarsa yake kallonta kamar yadda duniya take kallo. Don haka ya sake shigar da ita jikinsa yana lulluɓe ta da jacket, ya mata magana dab da kunnenta ya ce, "Kina son mu wuce Dutse direct?" A wani shagwaba ta daga kanta tana sake kankame shi tare da cewa, "Eh Daddy." Ya ce, Okay baby, za mu wuce, amma idan na gama abubuwan da nake baki ɗaya wannan watan ina nan Abuja, ki zauna wajen anti, idan na gama za mu wuce, okay?" Kai ta ɗaga masa tana sauke ajiyar zuciya. A can kuwa wajen dinner ana ta shagali, sai daga baya Marfu'a ta ga Kairi bata wajen su Jalila. Ta tambaye ta ina Kairi, nan ta sanar da ita ai har sun fito za su shiga mota. Ta ce za ta je fitsari. Sun yi ta jiranta bata fito ba, suka tafi. Ta zata za ta biyo. Marfu'a hankalinta ya tashi, nan ta shiga neman ta, bata wajen taron. Ta kira mijinta ya dawo da ita nan gidan bikin, an duba ta bata nan. Marfu'a ta kira Momi, hankalinta a tashe ta zo ta ji ko da zo gida. Anty Aisha tana tsaye tsakiyar falonta har wata zufa take tsatsafo mata. Cikin tashin hankali ta ce, "Marfu'a, kina da hankali ko kin san me kike cewa? Ummul Khairi ce fa ba gani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai da na ce mu tafi da ita kika matsa na bar ta, ga irinta nan." Kawai fitowa za ta yi ganin hadari ta ce ta bari abin hawa, ta ce ta tare abin hawa ta dawo gida. Gashi ba ta da waya, bari na kira ta na ji. Ganin fitowa gani nan fitowa yanzu, ta faɗa tana katse kiran. Ta kira direba ya fito da mota. Marfu'a kuwa daga can har da kukanta, hankalinta a tashe. Mijinta ya ja ta suka fita, sai yawo suke saman titi cikin mota suna duba-duba, ana sheƙa ruwa. Duk mai taxin da suka gani sai sun tsayar da mai napep nan sun duba, shiru ba labarin Kairi. Hankalinsu ya yi masifar tashi. Maitama wani rarkeken gida ne mai bala'in kyau, gini tamkar a ƙasar Saudiya, mai bene hawa ɗaya tak. Gidan ya tsaru iya tsaruwa, ya haɗa kayan jin daɗi da more rayuwa. Kai kana kallon gidan dama ka san sai ministers ko gwamnas da sauransu. Malik yana parking ya fito, ƙaton sojan nan mai ɗauke da bindiga ya buɗe ma Shatima ƙofa ya matsa can gefe. Shatima ya kalli Kairi wacce ta yi lub a jikinsa, tsakaninta da Allah bacci take yi. Murmushi ya yi marar sauti ya shafi fuskar ta, yi ƙasa da kansa yana kiranta a hankali, "Daughter, baby, oya tashi." Kanta ta sunne ƙirjinsa tana shaƙo fitinannen ƙamshinsa, ta sako hannayenta wuyansa, idanunta a rufe sakar a rufe kamar za ta yi kuka. Ta ce, "Sweet Daddy, wallahi bacci ina ji, ni ba zan iya tafiya da ƙafafuna ba. Ka tuna da ka goya ni, ka ji Daddy na?" Ta ƙarashe maganar kamar za ta yi kuka tana buɗe matsakaitan fararen idanunta ta sauke su akan kyakkyawar baƙar fuskarsa. Idanunsa ya shige waje ɗaya yana kallon suna kallon juna. Kairi ta yi murmushi tana shafa sajensa, ta cinno baki gaba tana son sakin kuka. Ta ce, "Daddy na, ka kula ni kaji?" Harara ya zuba mata yana faɗin, "Oya sake ni ki sauka a motar nan tun ban hukunta ki ba. Ke da ba kya girma, kin fi ni ƙiba kike son na goya kike karya ni? Yanzu aikin wuce goyo, kina yarinya ya halatta na goye ki, ba yanzu ba. Na kuma ganin ki kin sake cewa na goya ki, sauka mu je." Ai take ta dawo natsuwarta, ta zara jikinta a nasa tana matsar ƙwalla, ta buɗe ƙofar ɓangaren da ta sauko tana sanya yatsar ta a baki. Yana saukowa ya zagayo ya zare mata yatsar a bakinta, ya kama hannunta suka nufi cikin gidan. Kallon ko ina take na gidan a nutse tana maƙale da hannun daddynta. Wani irin sanyi da ƙamshi Ta shaƙa a falon, ta saki hannun Shatima tana hawa saman sofa ta ce, "Sweet Daddy, gidan ya ƙara kyau wallahi. Daddy, bari na mana girki mai daɗi." Kallon ta yana nufar sama ya ce, "No, akwai kuku yana kicin yana yi. Oya, wuce ki je ki cire kayan nan na jikinki ki yi wanka, lokacin sallar magariba ya gabato. Ki sha magani kar ki yi mura." Durowa ta yi daga sofar a guje ta biyo bayan Shatima tana faɗin, "Daddy, to wane kaya zan saka? Wane kaya zan saka? To ka ban jallabiyar ka ko?" Bai tanka ta ba ya haye sama da sassarfa saboda kar ya makara zuwa masallaci. Al'adarsa ce zuwa masallaci kafin a kira sallar magariba. Bari mu koma garin Katsina. Zainabu tana zaune kitso take ma Jamila, Inna Adama tana surfan hatsi za ta yi fura. Gobe tun da safe take wajen rasuwa dan ƙaninta da ya rasu shekaran jiya. Raihana ta ce, "Umma, wallahi na manta na faɗa miki, jiya mafarki na miki, wai wata yarinya budurwa baka mai kyau tana binki tana kuka tana kiran Umma dan Allah ki zo ki kama hannuna, ina son ki, ni ce yarki, ban mutu ba." Raihana ta faɗa tana dariya tare da cewa, da na faɗa wa wata 'yar ajinmu ta ce ban yi addu'a ba ne, da na yi addu'a ba zan yi wannan shirman mafarkin ba. Zainabu ta yi murmushi tana kallon Raihana, ta tsayar da kitson ta shiga mata bebanci da hannu. "Ni yaushe ma rabona da haihuwa bare na haifa har ta dinga bina ina gudu. Allah ya sa ina da rabon ganin ɗana ko ɗiyata bayan ku, amin." Duk suka amsa da amin saboda sun gane firarta. Jamila ta ce, "Umma, kilan kin kusa aure shi yasa Raihana ta fara mafarkin kanwar mu." Zainabu hawayen fuskar ta ta goge tana ci gaba da kitson. Inna Adama ta ce, "To zaki fara ko?" Zainabu ta girgiza kanta. Abu ne ya sallama ya shigo. Kabir ya taro sa da gudu yana masa sannu da zuwa. Inna ta masa sannu da zuwa. Zainabu da yaran su na masu hannu da yaran su ta masa sannu da zuwa ya amsa yana faɗin, "Adama, surfe kusan magariba, abin ki bayar a kai inji a surfo." Murmushi dai bata ce komai ba, ya zauna ya amshi ruwan da Rihana ta kawo masa. Ruwa ya sha ya miƙe yana faɗin, "Gobe idan Allah ya kai mu da asuba za mu je Abuja ɗaurin auren ɗiyar oganmu mai kamfanin. Aikin san na ce miki a can iyalansa suke, to gobe motoci za mu yi mu je daga kamfanin. Jibi ne ɗaurin auren, amma ya ce gobe mu hallara don mu huta tun da bayan ɗaurin aure za mu juyo." Inna Adama da ta ajiye taɓarya tana juya hatsin da ya gama surfuwa ta ce, "Allah ya kai mu goben, ya kai ku lafiya, ya dawo da ku lafiya." Ta fada tana ɗauko butarsa ta zuba masa ruwan alwala ta miƙa masa. Amsa ya amsa yana amsawa da amin. Zainabu ma addu'a ta yi masa, sai Jamila ma yana amsawa da amin. Allah ya sa Abu ya haɗu da Shatima, amin ya Allah. Bari mu koma garin Dutse. Misalin ƙarfe 8 na dare, Mami zaune cikin falon ta, sanyi AC na ratsa ta, tana sanye da doguwar riga 'yar Saudiya marar kauri mai gajeren hannu ash kala, ta mata kyau sosai a siririn jikinta mai kyan fasali. Laptop ne a gabanta tana dannawa. Karar doorbell ta ji, ta ɗago kanta tana kiran Laraba, "Je ki buɗe ƙofar mana." Laraba da take kicin suna aikin girki tare da suna aikin girkin dare da ba su idar ba har yanzu saboda sun je kasuwa yau, don Mami idan Shatima baya gari ba ta girki da kanta. A guje ta fito ta tafi. Mami ta daga kanta daga ƙarfe 8:10, sallamar Madina cousin ɗinta da Fauziya kanwarta ta ji, ta ɗago kanta. Murmushi ta tana faɗin, "Oyoyo, lallai ina da baki yau." Ta faɗa tana miƙewa ta tarbe su. Runguma juna suka yi so ukun. Fauziya ta ce, "Wallahi Anti Bili kin yi yar ƙiba tsaf, sai wani sheƙi kike. Anya ba kai da za ta samu ƙani ko ƙanwa ba?" Mami ta zauna tana kai mata dukan wasa tare da hararta ta ce, "Ai ni kam na bar wa baby na haihuwa, shekaru 41 fa gare ni, ai da kunya a ce ni ina haihuwa baby na haihuwa. Na bar muku ke da baby kam." Fauziya ta ce, "A'a wallahi, amma Hamma Shatima yana so kawai ki bamu baby, ga Anti Madina ma na haihuwa wacce ta girme ki bare ke." Mami ta yi murmushi tana ɗaukar cup glass da Laraba ta kawo masu ruwa da lemo ta tsiyaya ma Madina ta miƙa mata. Ta amsa tana godiya, ta karɓa tana ajiyewa ta ce, "Bilkisu, gobe za mu je Abuja gyaran gidan Laila diyar yayan Alhaji. Ki ba mu address ɗin gidan su Kairi sai mu je mu dubo ta." Fauziya tana kai kankana bakinta ta ce, "Wallahi da Abban Nawara zai yarda sai na bi ku ni dan na ga Kairi na."
Mami ta ce, "Masha Allah, biki ya zo ashe. Okay, zan kuwa baku sako ki kai mata." Ta fada tana ɗaukar wayar da ta yi dialing number Aunty Aisha, tana ringing ba ɗauka ba. Katsewa ta yi tana faɗin maybe tana da baƙi ko wayan na caji. Bari na kira Shatima sai ya tura address ɗin kai tsaye. Ta faɗa tana dialing number Shatima. A can Abuja kuwa, daidai lokacin Shatima yana zaune a dining area suna dinner da Kaidi tana kusansa sai santin girkin kukunsa take. Kallon ta yi tana sanye da Turkish gown, ta yani kanta da mayafin ƙananan mayafin, ƙafafunta sanye da flat shoe fari. Ta yi kyau sosai, barin yadda rigar bata kama ta ko kusa, komai tana lulluɓe ruf banda ƙirjinta wanda dole ta sa cikarsu sun danno sosai ta cikin rigar. Kallo ɗaya zaka mata kasan a natse take da wanda take taron. Ƙasa ƙasa cikin kamewarsa ya ce, "Baby, kin koyi surutu. Oya yi ki gama na maida ki gida na zo na yi ayyukan gabana." Plate ɗin gabanta ta ture tana bara baki za ta fashe da kuka ta ce, "Daddy, ni dai wajen ka zan kwana wallahi." Ƙarin wayarsa ya hana shi magana, ya kalli gefen inda wayar take. Sunan Mami da ya saving da sweetheart take yawo akan screen ɗin wayar ya saka shi ɗaukar wayar. Ya ɗaga kiran yana mata sallama tare da cewa, "Sweetheart, ya kike? Ina ta missing ɗin ki fa." Kairi ta kamo hannun Shatima kamar za ta yi kuka, ƙasa ƙasa ta ce, "Daddy, mami na ko?" Kira ya ɗaga mata yana faɗin, "Ci abinci maza." Kafaɗa ta makale tana ƙoƙarin amsar wayar, ya riƙe hannayenta da hannunsa ɗayan. Daga can mami ta yi murmushi ta ce, "Mi amo, I miss you so much. Ya fama da jama'a? Rabona da kai tun safe. Ya na ji kamar muryar baby na kusa da kai. Yawa, turo min address ɗin gidan Aunty Aisha, sister Madina za su je Abuja, suna so su biya su ga baby." Shatima ya makale wayar a kafaɗarsa ya shafi sajensa yana faɗin, "Anya kin yi missing ɗina kuwa? Na ji muryar ki raɗau, sweetheart." Ai ba kama ba ne, baby kusa na a Maitama tana zuba rigima, yanzu zan mayar da ita, wai nan za ta kwana tsabar rigima." Mami gabanta ta ji ya faɗi, take ta ji wani irin yanayi wanda ya sa bakinta rufewa lokaci ɗaya, ta kasa ɗaga wa ta yi magana. Shatima jin shiru sai, "Sweetheart, kina ji na kuwa?" Mami za ta yi magana ta jiyo motsin Kairi. Ta faɗa jikin Shatima tana sakin kukan shagwaba. Cikin kukan tana faɗin, "Mami, ki ce Daddy ya ban wayar na yi magana da ke." Wasu zafafan hawaye suke ƙoƙarin zubo ma mami akan kwancinta. Ta yi saurin miƙewa tana jin jiri na ɗibar ta, ta nufi ɗayan falon gudun kar su Madina su ga halin da ta shiga. Kishi masifa, kishi bala'i. Allah ka raba mu da shi. Kairi ta yi wani irin riƙe hannun Shatima da hannu ɗaya, ɗayan ta riƙe hannunsa wanda yake riƙe da wayar a kunnensa. Tana kiciniyar amsa wayar tana shashshekar kukan zallar shagwaba tana kiran mami. Shatima ma ya zuba mata kaifafan idanunsa, cikin kamewarsa ya ce, "Sake ni, mai haka da wata zan mare ki fa. Koma gefe ki zauna. Mabili, raba ni da yarki please. Wai kina jin mu kin yi shiru sai ta kashe miki ni ko?" Madina da Fauziya suka bi bayan mami da kallo har ta shige, suna son su fuskanci wani yanayi a gare ta, amma ina, ta tushe wannan hanyar, san ba su fahimci komai ba. Mami da bas ta zube saman sofar. Hawayen da ta ɓoye suka kwararo saman fuskarta, ta haɗiye wani yawo mai ɗaci kafin ta taro matsuwarta, ta lumshe idanunta, ta ƙaƙalo murmushi tana faɗin, "Mai amo, please baby ta kwana mana, ni wallahi ba na son ana saka min ita kuka gaskiya. Ba ni babyn jiyar da take kuka, kila ma mun tsinanta kai mai amo." Shatima daga can ya murmushi yana zaunar da kai kan kujera yana murɗa mata kunne. Ya ce, "Ga ta ko ku yi magana yanzu zan mayar da ita. Ga ta ku yi magana yanzu zan mayar da ita." Wayar ya bata tana ɗaukar jug mai haɗaɗɗen lemon 'ya'yan itatuwa ya tsiyaya a kof yana kurɓa. Kairi ta ce, "Mami, ina da missing ɗinki. Ina yini Allah ni dai Daddy zan biyo mu dawo Jigawa." Mami ta sauke numfashi tana murmushin ƙarfin hali ta ce, "Ai kuwa ina bala'in missing ɗin baby ta, kawai ki biyo daddyn ki ku zo. Ya kike? Fatan kina lafiya, ba wata matsala?" Kairi ta kalli Shatima wanda ya mai da hankalinsa wajen latsa waya yana kurɓar lemon ta ce, "To ba Daddy ba ne wai yau ɗaya na ce zan kwana a gidansa ya wani ƙiya, yanzu zai mayar da ni kamar ba gidan ubana ba." Mami dariya sosai ta yi, bata san tana darawa ba sai bata san tana darawa sai kuka. Ta ce, "Okay, ba ni daddyn ki Ai kuwa dole yarinya ta kwana gidan babanta. Kwana ma kwanan alkhairi insha Allahu. Kairi ta yi dariya ta ce, "Yauwa mami, wallahi shi yasa nake bala'in san ki. I love you so much, sweet mommy." Mami murmushi ta ce, "Me too, baby." Kairi ta miƙa wa Shatima wayar tana ɗauke lemansa ta kurɓa ta yi gaba da sauran tana faɗin, "Ni dai wallahi na tafi na kwanta, a yi gyaran ɗaki tsaf. Sweet daddy, good night." Bai kula ta bayan nufi falo ta nufi hanyar sama. Mami ta ce, "Please ka bar baby ta kwana, ka san fa inda kana waje bata da inda kana waje bata da sukuni sai tana kusa da kai. Ba sai ka kira Anta Aisha ka faɗa mata baby za ta kwana a nan kar ta ji shiru ba? To ka turin address, su Sister Madina na jira na." Fatima Shatima ya sauke numfashi yana shafa sumar kansa ya ce, "Ke da ita idan kun so abu ba ku da sauƙi. Ok, bari a tura miki ta WhatsApp. Zan kira ta yanzu na sanar da ita. Sweetheart, me kika ci kika bar ni?" Bilkisu dai murmushi ta ce, "Ban ci wani abu da yawa ba. Yanzu dai fura Rufaida kawai na sha, kai kuma na san sai ka sha yogurt za ka kwanta." Sun yi hira kaɗan ta masoya sai da ya gama kashe ta da love suka yi sallama ya kunna data ya tura mata address ɗin gidan Anta Aisha. Kairu kuwa a daɗan bedroom ɗin da yake mallakinta a gidan lokacin tana 'yan mata, idan sun zo hutawa ita da maminta ko da daddy baya gari. Komai fes a gyara, ita ta gyara tun bayan da ta yi magariba. Ta ji jiki saboda yadda ya yi kura, sai da ta share ko ina ta goge fes, ta wanke toilet, ta fesa turaren ɗaki, ta shimfiɗa lafiyayyen zanin gado har aka yi isha bata gama ba, shi yasa ta gaji sosai. Da ƙyar Shatima ya fito da ita suka yi dinner ɗin. Kayanta ne duk sun mata kaɗan saboda sun fi shekara ita da mami ba su zo Abuja ba. Rigar jikinta ma Shatima sai da ya fita ya siyo mata kala uku, a ciki ne ta sanya ɗaya. Tana hayowa wanka ta sake ta buɗe wardrobe ɗinta, hakan ta samu rigar bacci mai faɗi ta saka da rage AC ta kwanciyar ta, ƙofar a buɗe ta barta. Masu sauraro, ma da kashi na gaba.